Gishirin aure, insha Allah.
To gaskiya ya kamata duk kamar yadda ta kawo mana maudu'ai, mazaje in za ku yi aure to kar ku ringa sawa abun a zuciyanku, ku ringa bari wa Allah. In kun rasa kuma ku bari wa Allah ba tare da kun samu matsala ba.
Insha Allah, kai tsaye yanzu za mu shiga maudu'i na huɗu a cikin shi wannan littafi na malam, insha Allah. Wannan maudu'i yana cewa abokan shawari. Tunda mun yi magana akan yana da kyau duk abin da za ka yi ka ba da shawari, to su waye da waye da waye da waye ya kamata ya kamata ma a kai shawari da su?
ya kamata
Kafin mu shiga kai tsaye, su abokan shawari, muna da abokan shawari kala guda biyu. Shi nau'i na farko shine wanda kawai duk abin da ka kawo zai amsa, ko da yana da kyau ko da bayi da kyau. Nau'i na biyu kuwa shine duk abin da ka kawo zai gwada maka kyan abun, sannan zai kuma gwada maka illan abun ko da zuciyarka ba ta so. Kuma wannan shine abokin shawari na gari, domin duk lokacin da zaka kawo abu, kai kanka ka fahimci cewa abin fa bayi da kyau, amma kana kawo, maimakon ya gwada maka illan da yake ciki, saboda gudun ɓacin ranka sai ya lulluɓe, sai bai nuna maka ba. Amma duk lokacin da zaka kawo abu, a gwada maka illan abun matuƙar akwai illa a cikinta, ko kuma kyawun abun matuƙar akwai kyawu a cikinta, to wannan shine abokin da zaka dinga kai wa shawari. Ba wai ya tsaya abokai ba, abu na farko, mutumin farko da zaka kai masa shawari shine mahaifinka. Domin duk lokacin da ka kai ma iyaye shawari, iyaye su suka haife ka, su suka ɗau ɗawainiyanka tun kana ɗan ƙaramin ka, su suka san ya yanayin rayuwanka yake, su sun san shiganka da fitanka, cikinka da wajenka, su riga sun mene, sun san shi. Don haka duk lokacin da ka kai musu shawari akan abin da kake so, ba za su gaya maka abin da yake ba daidai ba, sai dai su ɗora ka akan hanya ta gari. Haka nan mahaifiya, duk lokacin da kake yin abu, matuƙar kai aikin mai shawari ma ai baya lalacewa. Saboda me? Ai ya samo asali ne. Ku duba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wata baiwar Allah ta tashi za ta yi aure, tana da manema guda uku, bata ɗauki ɗaya daga cikinsu ba sai da ta zo ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wane da wane da wane suna neman ta, ya zaɓa mata wanne ne yake ga za su zaɓa a cikin, za ta ɗauka a ciki. Na farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata me? Yana duka. Na biyu sai ya ce mata me? Tattalin arzikinsa a ƙasa yake. Ya ce ki auri fulan, ki auri wane. Kun gani? Kuma a hakan ta auri wanan, ta ga albarkan auren. To kun ga me? Aikin mai shawara baya taɓa lalacewa, baya taɓa lalacewa. Duk lokacin da zaka nemi shawara akan abu, matuƙar ka san mutumin nan ba zai baka shawara ta gari ba, to gudansa shi yafi alkhairi, ka kai inda me za a baka shawara na gari. Sannan manyan maluma suna daga ciki, su ma zaka iya zuwa ka nemi shawaransu, ko kuma ƴan uwanka wanda ka fuskanci mutum ne na ƙwarai wanda zai iya baka shawari na gari, ba nisantarsa zaka yi ba, a'a, kusantarsa zaka yi. Saboda me? Duk abin da zai faɗa maka, da ikon Allah, matuƙar ai ba zai faɗa maka abin da zai kauce wa shari'a ba, zai ɗora ka ne akan turba ta ƙwarai, wanda in ka yi amfani da wannan shawari da yake baka, bi iznillahi zaka ga me? Zaka ga sakamakon shi wannan kyakkyawan shawari da ka ɗauka na shi wannan bawan Allah da ya baka. Sannan kai tsaye mun yi magana akan abin da ya shafi zuwa za su baka shawari. Sannan to yaya ake neman shawara? Oh, sometimes lokaci da yawa zaki ga mutane in sun zo neman shawarin, za su dinga ƙawata maka abin da suka zo neman shawarin a kansa ne. Kenan wani za mu ce wannan ya zama shawari? A'a, bai zama shawari ba. Kamar misali mu ce wani ya ga yarinya yana so, sai ya zo sai ya ce miki, ina son wance saboda na yi tambaya malamin su ya ce min hali ɗabi'ar ta ƙwarai ce. Na tambayi makwabcinsu, shi ma ya ce min ɗabi'ar ta ƙwarai ce, kamila ce, kamammiya ce, kaza. Wannan ba shawari yake nema ba, labari yake baki kawai na ɗabi'anta. In shawari kake nema, yaya zaka nemi shawarin? In ka zo kawai zaka ce wa mutum, gashi abin nan, ina son abu kaza, ka bi duba min ka ga yaya.
Yaya me ya kamata na yi?
Sun dace ko kuma a'a akwai matsala, sai ka bar mutum. Amma muddin da ka zo ka yanke hukunci, ka ce an ce kaza, an yi kaza, tana kaza, tana da kaza, ta yi kaza, ko kuma ki ce yayi kaza, yana da kaza, yana da kaza, to fa labari kike bayarwa ba shawari ba. Ka yanke kai tsaye. Saboda me? Ko an baka shawarin a wannan time din, a wannan yanayin, duk wanda ya zo neman shawari da wannan salon, To ba shawari yake nema ba.
Ba zai ɗauka shawari ba abu.
Saboda me? Ko ka faɗa masa ma ba ɗauka zai ba, saboda zai ga kawai kaman wasu maganganun kake gaya masa daban, wani abu daban kake gaya masa. So yana da kyau duk lokacin da ɗan adam ya zo neman shawari ya ajiye abin a ƙwallon da ta dace, kada kawai ka yanke wa kanka decision ka ce kai kaza ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Saboda a wannan lokacin ko da an baka shawarin ma ba ansa za ka yi ba. Kai ma wanda ka bada shawarin, in ba wani ikon Allah ba, kawai ba kai tsaye ba za mu ce hasaran yawon bakin ka za ka yi ba, saboda ka samu lada.
A'a, ba zai ɗauka ba.
Saboda ka yi aikin alkhairi, ka samu lada akan wannan shi niyya ta ƙwarai da kai da kuma shawarwari na ƙwarai da ka bashi. Dama ai Allah subhanahu wataala mana umarnin da menene, mu yi umarni da abin da yake mai kyau, sannan duk wani abin da bayi da kyau mu yi iya ƙoƙarin mu gurin mu ga mun nisantar da kanmu da kuma yan uwanmu a shi yanayin wannan yanayin.
Ya hana. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mun ji faɗakarwar da malama ta yi mana, Allah ya sa mu yi aiki da shi.